الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله وانت سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقداء فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زما na 96 muna cikin fasali na hadi wal ishiruna. Mun tantance abubuwan da muke kai, yanzu kuma za mu sake fitar da abubuwan da za mu kai ga a ƙara gane menene a cikin sufanci ko a yadda mutum da ya zamo targibi ga neman ya. الفصل 21 في تعذيرهم عن الاشتغال بالوقائع. Tsoratar da mutane kar mutum ya shagala da abubuwa, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, duk irin wannan. Wa rukuna ilaiha, da karkata zuwa ga irin wannan waƙa'i'un. Wata shaufu ila husuliha, soyayya zuwa ga saduwa ga wannan. Wa ilamuhum, da neman sanarwa, bi annal murida, shi muridi, allazi lam yara shay'an, wanda bai ga wani abu ba, wala yura fil waqi'ati, baya ganin wani abu cikin waƙiya, laysa bi aqalli martabatin, ba ƙaramin matsayi ne da shi ba, mimma ra'a ko ake gani masa dalu. Malami ya ce, wabillahi tawfiq, ga madakatar ya tabbata ga Allah, wala hadi bi mannihi ila sawa'i dariqi. Allah shine mai shiryarwa da kyauta irin tasa, Allah ka mana ila sawa'i dariqi, zuwa da daidaituwan hanya, ka daidaita mu cikin sirat al-mustaqim. Yace ilam, dan wana ka sani, anna hazal fasla, wannan fasali, kal far'i min allazi qablahu, kaman wani yanki ne na daga cikin babin da ya wuce bayan nan. Wayanna ma garduna, Amma manufanmu fi itiyani bihi, dan mu zo da wannan babin dafa wahamul juhali, saboda a tunkuɗe ɗimo wannan na jahilai, wal qasirina min ɗalabati, da mutumin da bai kai ba ya fito a siffan malami, bittan sisi, saboda nassi ya ƙaryata duk abin da ake nufi. Abin da kake gani ba dalili, to ga dalilin. Eh, abin da kake gani ba dalili, ga dalilin. Saboda in mutum ya zamo ma'ana ƙaramin sani ƙuƙumi. Eh, wayin kunta la tadri fa innaka la tadri kawai. Eh, wayin kunta la tadri fa innaka la tadri. Idan kai baka sani ba, to baka sani ba ne. Matsayin ilimin ya tsaya maka, matsayinka ne baka sani ba, amma ba wai dan babu ilimin ba. Ala adamil afdaliyya, akan cewa babu fifitayya, mar'a wanda ka gani, au yura, ko aka gana ma mimman lam yara wala yara, daga wanda ya gani wanda ba a gano masa ba. Wa ilamu, da sanar da shi, anna man lam yara wala yura afdalu, wanda ya gani ba a gani masa ba, afdalu shi ya fi salamatihi, daga kubutansa, in minal mufsidati da'awa, daga barna cikin da'awa, allati ya mutu sahibuha, wanda rashin sanin ko baka gani ba, ka ce ka kutsa cikin ba da abubuwan da za ka dinga magana har mutum ya mutu a cikin wannan halin, illan ya tub kafiran, ya mutu kafiri ma a wannan, dan za ka ta ta nasi ba ka sani ba. Allah ya kiyaye. Wa mina rukuni ila mar'a, yana daga cikin rukuni zuwa ga wanda ya gani. Wa mina luqufi yana daga cikin, wa mina rukuni yana daga cikin rukuni ila ma ra'a, ga wanda ra'a ya gani. Wa mina luqufi yana daga kuma cikin tsayuwa inda hu a wajensa alƙaɗi'u bihi, wanda ya yanke da shi, fi tahsilil maqsudi bizati, cikin yiwuwan abu na abun nufi, bizati da zati. Qala Imam al-Qushairi, Ashau Qasim al-Qushairi ya faɗa cikin risalansa, wa iza lazima al-muridu, idan muridi ya lizimci istidamati zikiri, ya dawwama akan zikiri, waltizamul halwati, ya lizimci halwa, fa inna wajada fi halwati ma lam yajid qalbuhu, idan ya samu a cikin halwansa abin da babu a cikin zuciyarsa, in ma fil naumi wa in ma fil yaqazati, to ɗayan biyu ne, ko a bacci ne ko kuma a yaqaza, aw bainal yaqazati wan naumi, ko ya ga abin tsakanin bacci da rashin bacci. Min hidabin, na daga zance, yasma'u, wanda yake ji, aw ma'anan, ko wani ma'ana, yushahidu, da yake gani, bima yakunu naqasan lil'adati, wanda abin yake zama tawaya ne ga al'ada. Bagi ya kamata Allah ya shtagila bizalika albatta, kar mutum ya shagala da wannan duka, wala yaskunu ilaihi, kuma kar ya zauna a kansa. Wala bagi, bai kamata ba an yanta zura husulul amsal zalika, Faruwan misalin wannan, fa inna hazihi, wannan kullaha shawagilun anil haqqi, dukkansa zai shagalantar da mutum ne ga barin inda ake neman isa, shine wajen Allah. Wala budda fi hazihi ahwali, ba makawa cikin wannan halaye, min was man wai yaran nan ba za ku iya koransu ba ne?
Suna can wajen kula da wurin
Sai ku je kama an shafa su, ku je ku dawo su ci gaba da abin da suke. Man wasafa zalika shehi, ga wanda ya wasafa wannan ga shehinsa, hata yasiru qalbu farigan an zalika, har ya zamo zuciyarsa ta wofanta ga barin haka. Wajibu ala shehi, ya wajaba ga shehin mutum an yuhfaza alaihi sirrahu, ka kiyaye masa sirrinsa, waya katim, ka ɓoye ala gairihi amru, ka ɓoye waninsa al'amari, kar ka dinga nuna buwayansa a gaban idon maƙiyansa. Fa inna zalika, wannan kullahu dukkansa ihtibaratun gwadi ne. Wal masakinatun, kuma mazauni ne ilaiha makarun, wanda ake samun makirci a ciki, wanda yake ƙulla wani fitina. Falyahzir muridu, kar ka dinga zuwa kana faɗa wa muridi wani wanda ba shi da alaƙa da shehinka, ka dinga faɗa masa irin matsayinsa. Sai dai in a cikin kai ike ka gane da shi, amma ba haka ba ka je ka shiru, saboda zai ja masa zagi ko ja masa ƙiyayya, wanda kuma ba shi ne ya yi creating ɗin fitinan ba. A kai wanda kake faɗa ma mutumin, kai kake halakar da shi, wanda bai kamata ba. Falyahzar al-murid min zalika, muridi ya kiyaye haka. Wa min mulahazatiha, yana daga cikin mulahaza, wal yaj'al himmatahu, ya zamo himmarsa ta zamo ta yi nisa fauka zalika, tafi ƙarfin wannan, ba hira ba, a'a, ilal amam, yanda za ka shiga cikin ka riski abin da ake nema. Wa qala Zainul Abidin al-Hawafi, Zainul Abidin al-Hawafi ya fada fil wasaya al-qudusiyya, cikin wasiya littafin da ake kiransa wasaya al-qudusiyya, wa darar cuta wanda take samun mutumin da yake saliki fi izhar alwaqiati, ka dinga fito da abin da ya wuce kana faɗa wa ligairi shehi, ga mutumin da ba shehinka ba, aksar min an yusa, ya fi yawa fiye da abin da ake kirgawa. Mallam ya da nafsa, duk wanda bai tattalin nafsu ba, ala kitimanil waqi'ati, akan ɓoye abubuwan da ake gani kaman karama, la ya qaddaru ala kitmanil karamati, mai waƙiya to ba zai iya ɓoye karama ba, komai zai iya fitowa da shi fili. Faiza tasadda li izhari, idan ya kai ga bayyana adahu ila luqufi, zai kira shi zuwa ga tsayawa, wal iktisari, da takaitawa, wadam bulugi, mutum ba zai kai Ila zarwatul ma'arifil auliya al-kibari, ba zai kai irin matsayin wali masu girma ba, zai zamo daga cikin ƙanana saboda bai iya riƙe sirrin da ake so ya riƙe ba. Ƙala ba'dhum, ba'dhin waliyai sun ce, sudurul ahrari quburul asrari, wato ƙirazan bayi, ƙirazan bayi, sudurul asrari, sudurul ahrari quburul asrari, ƙirajen ‘ya'ya wato makami ne na kabari ne. Eh, Shaura yana cewa alali da shiri hal yaran nasu ma'ara, ka gani? Yara ma'ara, walakin sudurul arifina quburu. Haka ne. Alalata shiri hal yaran nasu ma'ara, shin mutane ko suna ganin abin da nake gani? Walakin sudurul arifina quburu. Sai dai da yake ƙirajen baya ‘ya'ya kabari ne na binne sirri. Eh, abubuwan da za ka gan shi makashafa, amma za ka ja kai shiru, ba za ka yi ta saurin nasharawa ba. Walagar a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wahidan mina sufiya, wani sufiya ga manzala fi waƙi'atihi, cikin waƙiyarsa au manami ko baccinsa, wasu alahu sai tambaye manzala ana tasawufi, me ma'anin tasawuf? Bayan an kana inda anwa'a min at-ta'rifati, bayan shi wannan sufin yana da nau'i nau'i na tarifin sufaye, allati qala sufiya, wanda sufayen suka faɗa da kansu. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa, at-tasawufu, abin da ake kira tasawuf, tarku da'awa, kar ka dinga da'awa abin da baka san shi baka ce ka sani, wa kitmanil ma'ani, ka dinga ɓoye ma'ani na abin da kake kai. Wayu shehin ya zar waƙiyatin, kowane shehi ne wanda yake bayyana waƙiya na muridihi daga muridansa, mimma la ya ta'allaqu bit ta'dibi, in dai abun bai rataye da ladabi ba, wa tarbiyata tarbiya, fa huwa sa'in fi hijabi muridi, domin ya zamo yana shigar da muridinsa ne wajen bi ijabin, a dinga san da shi abubuwan alhajabi kawai, ba haka kuma ake nufi ba. Wal aula, abin da ya fi bi halin muridi, ga halin muridi, na fai mara a fil waqi'ati, duk abin da ka gani in ka ce jiya na ga kaza na ga kaza, ce ba komai. Eh, ka kore, ka kore, kar ya damu da yawan gane-gane, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, duk ka kore, sai ka nuna masa wannan ba komi ba. To shine, amma in ka ɗora shi akan keken ɓera, to sai ya gagare ka, ko ya lalace. To abin da ake tsoro a tattali mutum ya kai yadda zai kai. Final waƙi'ati, domin waƙi'a aksaraha mafiya yawa khayalat, khayal ne, khayal ne, kamar sirri ne. Turba bi hal adafalu ɗariƙati, ana tarbiyyan yaran da ke cikin ɗariƙa ne da shi. Kaga Yau ka ga manzo Allah, gobe ka ga manzo Allah, jibi ka ga manzo Allah, gata ka ga manzo Allah. Duk wayannan ganin ana janka ne, ana janka ne, ana janka ne, ana janka ne. Idan ka tafi yadda ake so, za ka daina ganin. Sai dai a gani a baka labari, ba ka gani ba, yana da wahala kuma. To abin da za ka runguma wajen ganinka, to ganin zai zo ma ne yanayin na martaba kuma. E, wakila in aka zo nesa za ka gani sau ɗaya. A daɗe ka kalla har za a ga kuma wani lokaci manzala shine kai da kake ganin sa kullum kullum ɗin nan, to ana janka ne. Idan ka gan shi, ka gan shi, ka gan shi, ka gan shi, to wataran kuma kai ne za a gani a siffan annabi. Abin da ake son aikin ka ya kasance kenan. Eh, aikin ka ya kasance. Shi yasa in aka ganka kana tare da manzala, kana har dai ka kai ana ganin ka akan ka ɗabi'antu da ɗabi'ar manzan Allah, ka zamo ka shiga cikin fada. Wannan shine ake buƙata. Walaysa man lam yara shay'an, ba wai dan mutum bai ga wani abu ba, wala yura fil waqi'atihi, bai ga wani abu cikin waƙi'ansa bai aƙalla mafi ƙaranci, dan ba kai ba ka ganin manzo Allah a mafarkinka, wani yana ganin manzo Allah, kar kai tsammanin wai kar a ce a ai wanda yake yawan ganin annabin ya fi ka. Wani tara shi ake yi tukuna ya mar bugu ɗaya a nuna mar, watakila ya gan shi ma a fili. Fa inna du'afa al yaqini, masu raunin yaqini, idza ra'aw yaqaw yaqinahum, idan ba sa gani to in suna gani to ƙarfin yaƙinin su yana ƙaruwa. Ai abu ɗaya ne kusan haka, kamar mutumin da yake da kuɗi ne, wani in ba shi da kuɗi ba shi da yaƙini, ba imaninsa ba zai yi ba. Wani kuma rashin abu ne imaninsa yake ƙarfi. Rashin kuɗi a hannunsa shine zaman lafiya, domin yana samun kuɗin to zai shiga gararin da zai halaka. Eh, kowa akwai irinsa. Wa malƙawiyul kamili, amma mai ƙarfi cikakke, fa haza la yaltafitu ilaiha, baya waiwaya zuwa ga ya gani. Fa innahu shi ya'lamu anna daral akhirata, ya san gidan lahira na rasuli, abin da ke wato duk abin da aka tara masa ya daina ganin komai, kawai ya tunkari Allah, to wannan yafi. Fahiya kama wasifa, kamar yadda aka siffanta min aljannati, daga aljanna, wa na'imiha, da ni'manta, wa naru, da wuta, wa jahimiha, da abin da ke ciki, wa min alhisabi li ba'din, da an yi hisabi wa wasu, wa adamihi li ba'din, wasu kuma ba yi musu ba, wa wazan al'amali, wasu an yi musu, an zuba, an auna aikinsu, wa sa'ir hawali, da sauran halaye, wal ahwali. Walau lam tukshaf tilka al'umur, da ba yayi wannan al'amarin ba, fasatara yawmal basi wan nushur, da za ka gani ranar tashin kiyama, ranar hura ƙaho da tashin kiyama. Walau in kashafa, da kuma za a yaye, bi khilafin ma wasifa, saɓanin abin da aka siffanta, bi taswili shaitan, na daga saula na shaitan, fa ya zama hidu zalika, za a shafe wannan binurin imani, da hasken imani. Fa yi fa'idatu fi kashfiha, To me fa'ida a nuna maka abin da an nuna kuma an rasa da shi? Waye dararin, me kuma cutarwa fiye da mai kashfiya in ba nuna maka ba? Eh, an nuna maka abu kuma an shafe abin. Eh, an sake nuna maka an shafe. A bari kawai a haɗu, ma'anansa kenan. Liman arada uruji, ga wanda yake neman hauhawa ilal ma'ariji, zuwa ga Allah, wal wusulu, da saduwa ila mashahadatul jamalil malikil mannani, zuwa ga mashahada, wato ganin jamalan almaliku almannan. Wa ma umuru hazi dara, amma lamarin wannan rayu, wannan gida, fa kashful ahwalin nas, yana daga cikin kashifin halin mutane, mimma yashghulu sirrin saliki, yana shagalantar da sirrin asaliki mai shiga bil hawadisi wal awaridi, wato hadisi abubuwa fararru da aridi abubuwan da ke bijirantarwa. Wa mata kana multafitul hadiri, duk lokacin da mai hadiri yana waiwaye ilal hadisi, yana duba abin da ya faru, fa anna yasta'idu, to ta yaya zai yi tanadi li zuhurin nurul qadimi, ya samu abin da haske na qadimi yake? Wa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, gashi kuma Allah bai sanya wa mutum a cikin zuciyarsa an samar zuciya guda biyu a cikin jikinsa ba. Kana ya kula Sheikh, kamar shehi ya fada, qaddasallahu sirrahu, ai fariqun baina an ta'rifa ahwalin nas, menene farki a tsakanin ka san halayen mutane bi ihbarihim iyaka, da yadda kai ka zaɓa, wa baina an ta'rifa bi kashfika, da tsakanin ka san kashafinka hadisan urfan, urfi na al'ada, halu hadisin, na lokacin faruwansa, ma za hasallaka fi sulukika, me zai faru gare ka ko me ya faru gare ka cikin sulukinka. Fahishin yan fauka, to me zai amfana da kai fi haza, a wannan cikin ɗariƙil ma'rifatul haqqi, cikin sanin hanyar Allah subhanahu wataala. Wai ƙuluna, suna cewa fulano ra al'arsha, wane ya ga al'arshi, wara jisman, sai gan shi jiki ne a azamul ajsami, shi yafi komi girma, wa alaha, mafi ɗaukaka, wa asfaha, mafi tsarkaka. Hadisun ra'a hadisun, ka gani, fararre ne ga fararre kawai. Fakana ƙaddasa sirrahu, ya faɗa wajazawo bi shafaqati alaina, Allah ya tsallake bi shafaqati, tausasawa gare mu, hairal jazai. Yanfiruna gayata tanfiri, ana kore mini ilattifati, mutum ya daina waiwaye, min al mukashafatil kauniya, dan kar mutum ya dinga samun mukashafa na kauni, wal karamatul ayyaniya, dan kar mutum ya dinga samun karama na idanuwa. Wukuna iza hasala liwahidin minna shay'un, idan ɗaya daga cikinmu ya samu min al-hawariqi, wato hawariqul adati, in ya samu haka, ya ki haufa min al-iltifati, ya kamata mutum ya yi kuka ne idan ya ga karamomi irin wannan suna faruwa. Mutum ya kamata ya yi kuka.
Min al-iltifatil mukawin, daga wayewaye na kaunu al-madfunu, wanda aka rufe shi fi nafsi, a cikin zuciya, min gari dalail qalbi alayhi, babar mutane sun kalli irin wannan abubuwan ba. Fakana qaddasa sirrahu, Shehu ya faɗa, yes, yusallina, yana man tasliya, ka gani, yusallina yana man tasliya, yana haƙurƙurtar da mu. Eh, waya ƙulu, yana cewa mata buluna, kar ya zamo damuwanku, iza lam takunu multafitina, in kuka zamo ba masu waiwaye ba, la yadurkum, ba abin da zai cutar da ku. Eh, kar ku damu. Wal maqsudu, abin da muke nufi, min haza tadawili, tsawaita wannan magana, anna salikal muhib, shi saliki masoyi, azakiru, mai ambatan Allah, almushtaqu, mai neman gamuwa, la yaltafitu, baya waiwaye, illa ilal ikhlasi, sai dai mutum ya yi waiwaye zuwa ga ikhlasi, min awalimi taqaidi, daga alam na taqaidi wan namari, ila awalimil itlaqi, zuwa ga alam na itlaqi, liyasta'iddu li hizbil karimi, saboda mutum ya azitta ga hizbul karimil khallaqi, ga hizba, jama'a ko runduna, alkarimul khallaq, shine mai girma na Ubangiji mahalicci. Wasa'ala sahibul ibrizi shekhahu, sahibul ibriz Ibn Mubarak ya tambaye shehinsa Addabbagi radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ya dada su, amma yazkuru sakrado, abin da Sakrat yake faɗa, malamin falsafa ne, wa Bakrat, da abin da Bakrat, wa Flaton, da Flaton, wa Jala Yunus, da Jal Yunus, wa gairihim, da wasunsu, minal hukamai, daga cikin malaman hikima, wal falasafatul kuffar, da falsafofi wanda suke kafirai, fil alamil uluwi, yadda suke magana akan alamul uluwi ya suke, mislu kalamin fin nujum, kamar yadda suke magana akan taurari, wa sayriha, da yadda taurari suke tafiya, wa mawadi'ul aflakiha, da mawdu'in falakin, wa qawlihim, da faɗinsu, innal qamara, wata qamar, fi falakil awwali, yana falakin farko ne. Shi kamar shine jiya, tauraruwan jiya shine kamar, domin akwai Zuhal, Mushtari, Muriha, Shamas, Zaharatu, Utaridu, kamar. To suna faɗan haka, innal qamara, shi kamar, fi falakil awwali, yana cikin falakin farko ne. Kaga sai ya tsallake wa udarida, shi kuma udaridu fisani, yana na biyu ne. Wa zaharatu, kaga sai zama yana dawa da ba, kaga kamar sai zamo udaridu, sai zamo zaharatu, sai zamo shamas. An gane? Ya sai zamo muriha, sai zamo mushtari, sai zamo zuhal, sai dawo yana komawa da baya. Haka maimakon za ka fara lissafin daga zuhal ranar Asabar, To in ya zamo Zuhal ranar Asabar, sai me ranar me zai zamo? Ranar Lahadi. To shi kuma ranar Lahadi Shamas ne. Sai zamo ranar Monday Kamar ne. Ka gani? Sai zamo, amma can sai fara daga Kamar, sai dawo Udaridu, sai dawo Zaharatu, sai dawo Shamas, sai dawo Mushtari, sai dawo Muriha, sai dawo Zuhal. Kuma lissafin yadda yake tafiya shine can Allah yake magana, fala uqsimu wasu bi za asa wala uqsimu, fala uqsimu bil khunnasi al jawari kunnas. To khunnas su ne taurari wanda suke boyayyu, ba a ido ake ganin su ba, amma sunayen su kenan wayannan. Sai ya ce me za su ce akan wannan? Sai ce wa shamas fi rabi'a wal muriha fil khamisa wal mushtari fi sadisa wa zuhal fi sabi'a. Zuhal ita ce ta bakwai. Ila gairi zalika, zuwa wani wannan, mimma yahkumuna bihi, wanda suke hukunci da shi fil qaranati, cikin ƙarina, wa muru ta'dilil falaki, da al'amara na daidaituwan falaki. Min aina lahum zalika, ta ina suka samu wannan? Ma annahu gaibun mahada, tare da kuma wannan abun gaibi ne tsantsa, ba wanda ya san haka sai Allah. To ya suka yi suka sani? Sai aka tambaye shi Abdulaziz Dabbagi Shehi, sai ce iz laysa mimma yadraku bil khawas, haka ne, abu ne ba riskansa bil khawas wala bi adillatin nazari, ko da dalili na nazaru, wa hum la yastaniduna fi dhalika, su kuma su ce ba su kafa dalili sun ce wahayi min Allah, wahayi ne Allah ya musu ba, libabi anbiya'ihi, irin yanda Allah ya yi wa wasu daga cikin annabawa, ba su faɗa haka ba, amma kuma gashi sun faɗa, kuma gashi abin haka ne. To ya abin yake? Kun ba wanda inda annabawa ne, rikicin abu na ke magana, gashi sun faɗa ilimi ne kuma haka ne. To amma su annabawa ne? Ba annabawa ba ne. Su kuma su ce ma wasu daga ciki ba sa ma sallah, amma kuma gashi sun faɗa, kuma abin an gwada shi a duniya, mizanin abin hakan ne. Ya abin yake? An fahimta? To irin wannan. Sai ce wa ma yuka min zalika, da abin da aka kawo hikaya daga irin wannan, an sai na Idris, daga sai na Idris ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, yafi at-tafasila ma zakaru, yana wadatar da warware abin da aka ambata, ma annan nisbata, tare da wannan nisba ila sayyidina Idrisu, an nasabta shi zuwa ga sayyidina Idrisu, wawudatun musafatiha, abin yayi nisa wajen siffa, wa tawaturu fi dariqiha, abin da aka faɗa ya zo ta ɓangaren tawaturi cikin hanyanta, muntafun bid darurati, an kore shi bid darurati, darura, wa habrul ahadi, da labarin mutum ɗai fiya ciki, la yaji da shay'an, ba abin da aka samu. Is Hazal muhbir, wanda yake ba da wannan labari, in kana min al falasifa, yana daga cikin falsafa ne, mutanen falasifa ne, fahum al kafar, su kuma mutane ne kafirai. Wa habarul wahidi, habarul wahid la yaqbalu, ba a karɓa illa min al adali, sai in ya zo cikin babu adala. Wa in kana min gairihim, ko da a wasunsu yake, fa hazal gairu la ya'lamu kufru, amma wannan gairun ba wanda ya san kafircinsa wa imani, ba kuma wanda ya san imaninsa. Fa qala shaykhu, sai shehin ya ce, inna Allah khalaqa al-haqqa, Ubangiji ya halici, haka ne, inna Allah khalaqa al-haqq, inna Allah khalaqa al-haqqa wa Nura, Ubangiji ya halici gaskiya, ya halici haske, wa halaka lahu ahlan, kuma aka halici wanda za su yi gaskiyan, aka halici wanda kuma suke da hasken. Wa halaka zulma zilama, ya halici duhu, wal batila, ya halici kuma ɓanna. Wa halaka lahu ahlan, ya halici kuma wanda za su maye musu. Fa ahlu zalami, su masu zulmu, yutahu lahum fi zilami, ana fahimtar da su waɗansu abubuwa a cikin zulmu. Haka ne ko? Wa ma'rifati, kuma su san abun. Wa jami'a ma talaqa bihi, kuma su san abin da ya rataye da shi. Kaga az-zulmu kufuru, an-nuru imanun, haka za mu ce imanun wa kufurun, shine abubuwan duk da ba a san shi ba wanda yake tafiya zulmani, yana taka dukkan matakin da yake nurani. Duk wani abu da ke zulmani, kujeran yana kaiwa ila gayatin wana ila rabbikal muntaha, ko ina ne ya gayan da yake kaiwa shi yake kaiwa. Kuma duk irin kujeran da yake cikin wannan gidan shi ke cikin wancan gidan. Saboda haka in sun san irin wannan walaisa ajibin, ba komai ba ne. Yanzu misali alifin, ba'un, ta'un, jimun, ha'un, ha'un, in ka harafi nawa ne a cikin 20 da nawa? ABCD harafi nawa ne? Me bambanci? Wannan zulmani, wannan nurani. Wayannan harafan da ake juya su sunan su zulmani, duniya ne kawai. Wannan kuma alifin ba'un, shi kuma nurani, shi ne abin. In za a ɗauko wani shi ma ya kawo wannan hasken, alifun shine A, ba'un shine B, a haka ne. In ka auna shi ga baki ɗaya zuwa Z ɗin, abin can ɗin duk shi ma iri ɗaya ne. Yawan harafinsa yau, ashe duk yawan abin da wannan aka bi wancan step ɗin, to shine mai wannan step ɗin ma. Haka abubuwan suke. Saboda haka kowane abu yana tafiya ne a kujeransa, kowane abu. To haka abun yake. To bambanci a ce wannan nurani, wancan zulmani. Idan ka haɗa su ga baki ɗaya ka ci rabo, ka fahimci. Idan kuma ka tsaya ɗaya ka san nurani kenan. Shi ibadarsa na bin Allah ne, wancan kuma ibadarsa na duniya ne, a duniya aka sa shi. Allah ya kiyaye.
Wa ahlul haqqi, su kuma mutanen gaskiya, yuftau lahum fil haqqi, za buɗa musu cikin sanin Allah, wa ma'rifati, da saninsa, waje mai ma ya ta'allaqu bi, da duk abin da ya rataye da shi. Wal haqu, shi al haqu huwa al imanu, shine abin da muke faɗa billahi. Wal iqraru, kuma kai furuci bi rububiyyatihi, da Allah shine yayi ka. Wa tasdiqu, da gaskatawa, bi annahu yakhluqu ma yasha'u, zai Allah yana halittan abin da ya so, wa yakhtar, kuma ya zaɓa yadda ya so. Ma al-imanu, kuma a haɗa da imani, bil anbiya'i, da annabawa, wal mala'ikati, da mala'iku, waje ma ya ta'allaka bi radahu, da duk abin da ya rataya bi radahu subhanahu wata'ala. Wa zilamu, shi kuma duhu, huwa al-kufru, kaga wancan huwa al-imanu ko. Wa kullu qadin anillahi, duk wani abin da zai yanke mutum wajen Allah. Wa minhu, daga ciki a duniya, duniya tana daga cikin yankakkiya, tana yanke mutum ga barin Allah. Eh, duniya kaga zulmun ce, an gane? Eh, wal umurul faniyati, da al'amara ƙararru, wal hawadisu, da al'amara wanda suka faffaru, allati takunu fiya, wanda yake cikin duniya. Na'am, haka ne? Allati takunu fiya. Wa kafaka dalilan, ya ishe ka ka san dalili ala zalika, akan wannan. Lanan nabiyya sallallahu alaihi wasallama laha, domin manzala ya tsinewa duniya, haisu ya ƙulu, gunda yake cewa a duniya mal'unatan, mal'unu man fiha ma fiha, duniya tsinanniya ce, wanda yake ciki ma tsinanne ne, illa zikirallahi wa ma walahu, sai ambatan Allah, sai wanda ya jibinci ambatan Allah. Wa anal haqa, shi kuma Allah nurun, haske ne, min anwarin lahi, ko in ce anal haqa, gaskiya, nurun, shi kuma haske ne. Kaga wancan mal'uniya ce, wannan kuma haske ne, min anwarin lahi, daga hasken Allah. Tusqa bihi zawatu ahlil haqi, wanda ake shayar da zatotin fatata sha'asha'a anwarul ma'arifi, sai hasken nan na ma'arifa ya bazu fi zawatihim, a cikin zatotinsu. Wannan baɗila, shi kuma ɓanna, zilamun, duhu ne, tusqa bihi zawatu ahlal batili, wanda ake shayar da ma'abuta ɓanna, fatasawwada uqulahum, sai zukatansu yayi baƙi, wato amma absarahum, idanuwansu ya makance, anil haƙi, ba za su ga gaskiya ba. Wata sun ma'azanuhum, sai kunnuwansu su zamo kurame, an sima'ihi, ba za su ji gaskiya ba. Balla ya ƙawo fi ƙolihim, ba wani abu da ya fada cikin zuciyarsu, hankalinsu, wala ya hadiru bibalim, ba abin da zai zo kan hanyarsu na fahimta, wayan illa sun shiga garari kenan. Waina malhaq indahum, gaskiya a wajensu, bi manzilati shay'in, yana matsayin wani abu ne kawai, fi ɗayil adami, an naɗe rashi, lam yasma bihi qadun, ba shi suke nema ba, ba shi suke neman ji ba kuma. Fa gafalatuhum anil haqi, to nisan su da Allah, ka gafalati zawul qul an misl haza, Kamar masu hankali ne da suka tunkari neman sanin Allah, su kuma haka suka ba wa baya wa Allah. Eh, kaga abin tausayi ne. Ashe duk wanda kaga sun kauce ba abin tsinuwa ba ne, abin tausayi ne. Eh, Allah ya kiyaye. To amma mu tsine musu muke. Eh, wanda suka kasa gane Allah, kai manyan bayin Allah tausayinsu suke ji. Ku kuma mu irinmu zaginsu muke yi. Kuma ga kaya ga kaya, ai bai ba. Allah ya kiyaye. Mu ma kenan dole akwai gyara cikin tsarinmu. Eh. Allazi huwa fi ɗayil adami, wanda suke cikin ɗayu ne na Adamu ala sifati sabiqa, a siffan da ya wuce. Walizalika, saboda haka yuftahu ala ahli batili, ake fatahi wa mutanen da suke cikin banna fil mushahadati hazal alami, suke ganin wannan alam, sama'ihi wa ardihi, sama da ƙasa. Wannan shine magana masu falsafa suke gane dukkan tafiyan ba wahayi ba ne. Eh, su ma ba su ce wahayi ba, kuma ba wahayi ba ne, amma kuma sun gane kamar tana gidan falakin farko, Utari tana cikin falaki na biyu, Zaharatu tana cikin falaki na uku, Shamas tana cikin falaki na biyar, Mushtari yana cikin, Muriha yana cikin falaki na shida, na biyar, Mushtari yana cikin falaki na shida, Zuhal tana cikin falaki na bakwai. Kuma ga su ba malamai ba ne, to ya suka gane? Kuma abin gashi gaibi ne, ya suka yi suka gane har suka faɗa? Saboda haka ashe dukan ɗaya da wannan bakwai da bakwai ne, saman bakwai ƙasan bakwai. Saboda haka duk an sanar da su a kowane. Allah ka ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Wala yashhaduna fihi, babu abin da suke gani illa umurul faniyati, sai lamari ƙararre, almuta'alliqatu bil ajrami, wanda yake rataya da jurmu, alhadisatu fararu, wa hayatiha da kamanninta. Misal ma yazkurunahu, misalin abin da mutum zai ambata fi ahkamin nujumi, cikin hukuncin taurari, misal najmul falani, kama a ce tauraruwan wane, mawdi'ahu yana saman kaza ne fi falaki kaza, wa innahu idan shi iza qaranahu najmu kaza, idan taurari kaza yayi kusa da kaza, kana kaza wa kaza, to kaza ne zai faru. Eh, eh, haka za a iya ganewa. Za a ce maka wannan yare nake yi, ko a cikin ku akwai wanda ya san tauraron. To akwai abin da ake kiransa ma'i, akwai nari, akwai turabi, akwai hawayi. Juyawansa kowane guda hudun, akwai hawayin ma'i, akwai ma'in hawa'i, akwai turabin, haka. Kusanta muƙarana, idan aka haɗa kaza da kaza, to labudda an haɗa wuta da wuta, wannan an sani. Yawwa, ƙasa tana iya ɗaukan wuta, nari yana iya zama da turabi, amma nari ba iya zama da ma'u ruwa. Sannan kuma nari abokin tafiyansa ne hawawu, yana fashala shi, yana kambama shi. Irin wannan abin da ake nufi kenan shine a wannan mizanin, ko da zulmaniyi ne, in ka auna shi a wajen aure ake samun damuwa, aka ce wannan nari ne, wannan nari ne, to zai zamo nari da turabi za su iya zama.
Saboda ai wuta yana zama a kan ƙasa ne, wajen zamansa ne, suna zama tare. Eh, shi kuma turabi daiman shi ɗabi'arsa bacci ne, shi a shimfiɗe yake. Saboda haka kafin ya gane wani abu sai ya yi nisa yana cikin halaka tukuna, sai ya farfado, sai ya gane. Irin wannan malaman fannin sun sani abin da nake magana a kai. Allah ya kiyaye. Wa ma kabarin Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kabarin manzo Allah, wa nurun mustamiddun minhu, haske ne wanda ake samun madadi daga gare shi, ila qubbatul barzahi, zuwa qubba na barzahi, Wa zawatil auliya, dukkan duniya kaf ana samun madadi ne min rasulillahi, daga manzala ne. Komi daga kabarin manzala ne. Ko me manzala shine mai rabon, ko me manzala ne shi yake rabon. Allahu huwal mu'di wa rasuluhu huwal Qasim. Bai daina rabon ba, ma'aikata yake da su. Yawa yana da ma'aikata wanda suke, amma manzala shine mai raba komi fi kulli hinin ila an yaf'asa Allah qiyamu, har Allah ya gama ata da kiyama, manzala shine ke rabon komi. Wa zawatil awliya ila arifina, zatuttuka na auliya al-arifin, a waliyai arifai billahi ta'ala, wa arwahul mu'minina, da ruhin mu'minai, ka'inatun gaba ɗaya, bi afniyatul quburi wal hafazatu wal kiramul katibina wal mala'ikatu alladhina yata'aqabuna fina. Komi da komi, da mala'ikun katibai, ruhin muminai, hafazatul kiram, alkatibina masu rubuta kai, alladhina yata'aqabuna masu zuwa su je su dawo, duk takaddun komi suna karɓa ne daga wajen manzala. In takaddu suke karɓa, komi daga wajen manzala ne. Wa gairi zalika, ba ma wannan ba, wani wannan, min al-asrari, yana daga cikin sirori alhaƙa na Ubangiji, almusilatu ilallahi ta'ala, wanda yake sadar da mutum ga Allah, allati wa ba fi ardi, wanda Allah ya ajiye a bayan ƙasa. Kaga nurun nurun min kabari, fala yaftaha lahum fi ma'rifatiha, ba a buɗe masu wannan sanin, wala taqaw fi qulihim abadan, ba bukuwa cikin kabarinsu ko da hankalinsu ko da menene wannan na masu ahlul iman. Lana Allah ta'ala, domin Ubangiji saqahumuz zilam, ya shayar da su duhu, wa qadahum an ma'rifati bil kulliyati. Sun san komai, amma a wajen gidan annabi ba san wani abu ba. Eh, ba san wani abu ba. Amma ulumu an ba su wannan ilimin falsafa, amma da sun gane annabi da sun shiga. Amma duk wani ilimi duniya samai da ƙasai da an ba su, amma ilimin sanin annabi an hajjabe su. Wa kazalika la yashhadu ahli zilam shay'an, ba sa sanin wani abu su min asraril haqi, daga sirrin Allah subhanahu ya tsarkaka, allati wa ba fi samai, wanda iya sanya a sama. Wala yashhaduna shay'an, ba sa ganin wani abu minal mala'ikati, daga mala'iku, wala yasma'una tasbihahum, ba sa jin tasbihinsu, wala yashhaduna aljannata, ba sa ganin aljanna, wala qalamun, ba sa ganin qalamu, wala lauhun, ba sa ganin lauhul mahfuz, wala anwarul huruf, ka gani ko hasake hasaken nan na harafi, alharijati Min alƙalami, wanda yake fitowa daga alƙalami. Wa kazalika, haka nan la yarifun alhaqa, ba san Allah ba subhanahu allazi huwa haliqahum, wanda shi ya halice su. Wa bil jumla, a dai jumla, faqad hajjabahum halaka, Ubangiji ya tsare su an nafsi, bai bari sun san shi ba. Wa an kulli ma yusal ilai, da duk wanda zai sadu da shi bai bari ba. Wa fataha alaihim, wa fatiha alaihim, an buɗa musu fi gairi zalika, wani abun sun sani, man yaduruhum, abin da zai iya cutar da su, wala yanfa'ahum, ba zai amfana da su ba. Wa amma ahlul haqi, amma mutanen gaskiya, faqad hajabahum haqa ko wa amma ahlul haqi falahum fatahul awwal amri, su suna da fatah awwal amri, farkon lamari, wa fisanil amri, da na biyu ma sun san wancan, sun san wannan. Bi jami ma sabaqa fatahu, daga duk abin da ya rigaya wajen buɗe shi, li ahli zalami, ga masu duhu, fi hazal alami, a wannan alam, sama'ihi wa ardihi, sammanta da ƙasanta. Bai shahidu hadha sahibu hadha alfatahi, mai wannan fatahin zai ga al'ardi na sab'i, zai ga ƙasan bakwai, wa ma fihinna, da abin da ke ƙasan bakwai, wasu samawati sab'i, zai ga saman bakwai, wa ma fihinna, da abin da ke ciki. Wai shahidu af'alul ibadi, kuma zai dinga ganin af'alul ibadi, aikin bayi, fi durarihim, fi daurihim, cikin duk majujuyansu, wa qusurihim, da takaituwansu. La yara zalika bi basarihi, baya gani da idansa, wa inna ma yarahu bi basirati, yana gani ne da basira, allati la yahjibuha sitrun, wanda babu wani sutura wanda zai hajjabi, wala yaradda jidarun, babu kuma abin da zai komar da shi wajen gini. Wa kazalika, haka nan yushahidu lumura, wannan bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba kenan. Yushahidu lumura, yana ganin al'amara mustaqbilatun, wanda yake fuskantowa, bi kulli ma ya qau, cikin abin da zai iya faruwa, fi shahari kaza, a wata kaza kaza zai faru. Shine abin da kuke ji, za a yi ruwa kaza, za a yi sanyi kaza. Duk wannan an yarda za a san shi min babu zilami, a babun ilimi ne na duhu. Musulmi shi kuma zai iya ganewa, ya san fannin guda biyu, amma wanda ba musulmi ɗaya yake sani. An gane abin da ke nufi? Ɗaya yake sani. Eh, a babun zilam ne, ba babun nuru ba ne, domin nuru yana fitowa ne min hadaratul istimdadi sayyidul wujudi. An fahimci karatun ko kuma ana ji, ko karatun yayi yawa? Eh? Ai duk rikicin yana baya ne, bambancin zulumu ne wa nuru. In ka ɗauke shi daga duk abin da ka ɗauka, ana nuna maka tsakanin alifun ba'un abcd, shine kawai, shine iya karatun. To ya wayanda ba annabawa ba, kamar Scradon, kamar Bakradon, kamar Jala Yunus, kamar Aristo, kamar Aflaton, ba musulmai ba ne, ya suka yi suka san abubuwan da yake abin kaman gaibi ne, ya suka yi suka sani? Wannan akan shi ne, shi ne ake warwarewa. Duk abin da suke faɗan gaskiya ne, amma a babin hawadisu.
Shiru nake ji. Yawa, to dole sai na koma baya in kwan, saboda in ba haka ba, ba zai taso a yadda za ku fahimci karatun ba. Ya muku yawa? Ko ana ganewa? Tun da ya yi yawa, dole sai mun koma baya. Halƙu halƙar halƙa wa Nura, halittan gaskiya da haske, wa halƙu zilama wal batila, sai an dawo nan dole, daga nan ne za a sake ɗau. In kuma a koma baya, da koma bayan karye yawa. To, zan tsaya nan, za mu tashi a nan, wanda Allah ya samu na cikin rayayyu. A sake koro karatun yadda za ku gane ga yanayin yadda abubuwa suke. Idan ka ji wani ya ce za a yi iska lokaci kaza, karka ce makaretan banza, a ba haka ba. In ka ji Allah ya ba wani bai da wani ilimi ya ce saura awa kaza ya mutu, karka ce ƙarya ne, ba haka abin yake ba. Mizanin gurin da aka ba shi na ilimin, Allah yana iya canzawa, Allah yana iya tabbatarwa, kuma ana samun 70 sun tabbata. In an ce ba duka suka tabbata ba, ana samun 70% ya tabbata. To a cikin wannan tafiyan abu ɗaya ne kawai ba bambancin nuru, shi kuma ba a ba su ba ne saboda ga hadaran sayyidul wujudi duk haske ke fita. Wassalamu alaikum. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا وحيد يا سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب الفاتحة. هاي الله taimake mu.